Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
Abokin aiki, shugaban ƙasa kuma aikin nasa mai jin ƙai.
Me ya faru kuma?
To ya ƙara kira ga lallai lallai hukumomi a ƙara karya abinci, farashin da ake sayarwa ya ce kuɗin sun mai yawa, a ƙara karyawa kuma a ƙara yo oda. Ya ba da oda, ya ba da dama a kawo abinci, a kawo kayan abinci.
Ai ku an jefa manoma da 'yan kasuwa wani hali.
Kai kake kallon haka, kai kake kallon haka, kai ta zuga manoma. Ai su suna da hankali, sun san abin da ya kamata.
Ai ku sun ce wannan saƙon nawa yana zuwa gare su, ƙuri'u yanzu ma sun je suna ta yanka.
Ai ƙasar tasu ce, da su ake kuka, da su da danginsu, da su ake wahala. Duk inda kaga sarkin noma guda ɗaya zaka samu auni 10,000.
Eh.
Domin abin zafi a ciki, ma'auni ya samu sauƙi, sarkin noma kasuwarsa ta tsaya. Me abin zafi?
Kai na baba.
Kana ta son kai zuga zugi akan wannan. Mun gode a Tinubu kuma zai ga ƙwaraya.
A yaran nan ma na ji wata ƙungiyar manoma ta ce ba su ba sake zaɓar Tinubu.
To ai ya su kaɗai ne ko? To in dai ma'auna za su zaɓa, su manoman su je.
Eh.
Eh, in dai ma'auni zai zaɓi Tinubu, to mun gode wa Allah, manoman su koma su kallo. Mu ko da tsada dawo, gwara Tinubu ya ci gaba da ikon Allah.
Alhaji Garba, muddin an tafi a wannan tsari sai an waye gari manoman Najeriya aje haunyarsa.
Aukar a tafi a tsarin farahin rangwame, sai a tafi a tsarin tsada?
To tunda kun ce za ku shigo da abinci ku karya su taki kuma ku sa tsada, kaga ai kun ce abin noma.
Ai ba wannan kana ta magana karyawa a karya su. To shi talakan da yake fuskantar matsala ya kasa sayan abinci, da baka tausaya bar ba Kabiru, sai yanzu da Allah ya kawo shugaban da zai tausaya talaka, abinci ya arha, a sai abinci da sauƙi, a ci a sha, a yi ibada, shine abin korafi.
Ba abin laifi ba ne in za a ɗaura alwala an ce a zo da ruwa, in babu ruwa a zo a yi taimama, wannan tsarin naku ba ɗaya.
To Allah ya taimaka, ga ruwa, ga shimfiɗa, ga masallaci. Ai kaga sai ai alwala, ma wanka za ka yi, ka je kai wanka ka zo mu sallar. Me abin zafi?
Daidai lokacin da 'yan kasuwa da manoma ke tsitsitsi da tsiwa, Garba Kore ya ce kaɗan aka gani. Domin yanzu haka matsalar tsada da tsangwama farashi a wannan ƙasa kullum tashi ya zama tarihi. Domin yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya sake bayar da umarnin a sake wa kayan masarufi kundatsa. A karya farashi, 'yan ƙasa su sha arha kwashe-kwashe.
To abokin aiki, shugaban ƙasa kuma aikin nasa mai jin ƙai.
Me ya faru kuma?
To ya ƙara kira ga lallai lallai hukumomi a ƙara karya abinci.
Alhaji Garba, dan baka nomawa?
Ya ce kuɗin sun mai yawa, a ƙara karyawa kuma a ƙara yo oda. Ya ba da oda, ya ba da dama a kawo abinci, a kawo kayan abinci.
Manoman Najeriya sun bana sun lalace.
Eh, to ai ba wannan ba ne. Ko da wannan din ne, ina so in sanar da kai Kabiru, ya halatta uban da yake jin kai ne yake zaga ga 'ya'yansa sun shigo gida, 'ya'yansa ba kowa a waje, za a rufe gida. Amma duk uban da zai kwanta ba ruwansa da 'ya'yansa ko sun shigo ko ba su shigo ba, yana kan kuskure.
Ban gane ba.
To ai shugaban kasa kullum duba yake ga meye kukan talaka, talaka abin da yake ciki, ya za a iya taimake shi ya kama sauƙi. Abin da yake zuciyar Tinubu yanzu a Najeriya, matsalar abinci, matsalar tsaro.
Alhaji Garba.
Kullum aka yake, ko me kake so ka yi, in kana so ka ga ya saurare ka, ka je masa da ya za a kau da fitinar tsaro, ya za a kuma abinci ya wadata a Najeriya. Ka ji mulki na jin kai, mulki na adalci, mulki na tausayi.
Wato da alama dai kun ɗauki tsarin gonakin Najeriya sai kun maida su saura.
Gona ai nan ba gona da ba a noma ba. Abin da ake nuna maka ka daɗa ganewa.
Alhaji Garba, muddin an tafi a wannan tsari sai an waye gari manoman Najeriya aje haunyarsa.
Aukar a tafi a tsarin farahin rangwame, sai a tafi a tsarin tsada?
To tunda kun ce za ku shigo da abinci ku karya su taki kuma ku sa tsada, kaga ai kun ce abin noma.
Ai ba wannan kana ta magana karyawa a karya su. To shi talakan da yake fuskantar matsala ya kasa sayan abinci, da baka tausaya bar ba Kabiru, sai yanzu da Allah ya kawo shugaban da zai tausaya talaka, abinci ya arha, a sai abinci da sauƙi, a ci a sha, a yi ibada, shine abin korafi.
Ba abin laifi ba ne in za a ɗaura alwala an ce a zo da ruwa, in babu ruwa a zo a yi taimama, wannan tsarin naku ba ɗaya.
To Allah ya taimaka, ga ruwa, ga shimfiɗa, ga masallaci. Ai kaga sai ai alwala, ma wanka za ka yi, ka je kai wanka ka zo mu sallar. Me abin zafi?
Eh.
Ai wadatuwa kenan. Me an kare ana magana taimama, baki ma bai samu ba kenan.
'Yan kasuwa na kuka, kuna cewa a zo a ƙara karya abinci.
Yan kasuwa suna cin kasuwarsu, ko wanda lamari da yadda yake garawa. Kuma bari in gaya ma wani abu ka sani da kai da masu sauraro. Lokaci lokaci Allah yana kawo ƙarshen fitina kaza. Yanzu da can agogo ne ya fi komai tsada. Agogo ake saye a duba lokaci ko? Da Allah ya kawo kasuwar waya, masu agogo ba sai suka koma baya ba, sai suka koma waya su ma dole. Domin ka ce dole ya ka sai da agogo, darajarsa ta kau, lokacinsa ya kau, an dawo kan waya. Ba da yanzu kana tsuguna ba, duk wanda ya ga da ma ce da agogo na arziki ba zan canza sana'a ba. Ai masu waya sa samu kuɗi na kallo, ko ba haka ba ne?
Kana nufin yanzu manoman Najeriya kawai su daina?
Ya za a yi a daina noma? Har abada ba za a daina noma ba, amma dai ka sani zancen ka ce yau noma na yi don na sayar da tsada kuma in ɗora mutanen Najeriya azaba Su kasa sayan abinci sai da kyar. Wannan lokacin shugaba ya zo mai adalci, sai dai ka hakura da wannan, kai noma dan ka ci, kai noma dan kai abin da za ka yi, amma babu
Ai an ce wannan wani tsarin makarkashiya ne, saboda arewa ce take amfana da noma, kudu ba sa noma. Gaban ƙasar shigo da wannan tsarin sai ya kare arewa.
To a yanzu noma ya koma kudu, arewa ma yanzu kaɗan suke. Kaga shinkafa ta fi a kudu. Ka je ka samu manoman ka tambaye su mutum nawa ne suka tashi daga Kano suka tafi Enugu suna noma. Ai baka da tarihi ne, dajin noman ma yanzu ya koma a kudu ake yi.
Alade za a noma, Alhaji Garba, a Enugu?
Ba kusurwar da ba a noma yanzu a Najeriya.
Ka ce Enugu, in dai ba alade za a noma ba, Alhaji Garba, mai za a noma?
Ko dai na gaya maka ko ina ana noma. Ni ai na san masu noman kuma ina da hirarrakin su.
A sako da lanhon me za a shuka?
Kaga wallahi talaka muna taya shi muna saya abinci da sauƙi, ya dinga saya da sauƙi kenan.
Ku dai kawai fatan ku ku dallaɓa talaka da abinci ya ba ku ƙuri'a ku koma gidan jiya.
Ko Kabiru, gona ko arewan ka da masu gona ba su kai marasu gona yawa ba. Masu gona wanda suka mallaki gonan noma, ka gane Hausar ko baka gane ba?
A ba fa zan gane wannan magana ba sai in na ji kun sauko da taki ƙasa ƙasa.
Arewan ma in ka to a arewan ma ba kowa ne yake da gona ba yanzu, ka gane? Saboda haka shi kansa noman daman ai tanadi tanadi ne. To duk wanda yake tanadin noma don ya sayarwa da talaka tsada, to ya haƙura ya nemi wata sana'ar.
A nan mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima.
Kashin Shatima mutumin arziki.
Ya ce shugaba Tinubu yana ƙoƙari wajen cika alkawarin da ya ɗauka saɓani da baya.
Ai shi mai girma Kashin Shatima shine littafin lissafin gwamnatin Tinubu ai ko?
A'a, kawai dai lokaci ya to yana so a ƙara ɗaukarsa a tafi da shi.
Saurara, duk wani abu da zaka faɗa ka faɗa, ai Kashin ya dogara ga Allah. Mu ma muna mara addu'a. Amma zancen ka ce wani waye waye waye, ai fitowa ya faɗa alkhairin da suka aikata, ai tare suka aikata ko? Ai shi Kashin safaya direba ne, ana iya kaucewa a bashi dama ya ja mota. Mu muna kallon Kashin kamar shugaban kasa, yana da girma a zuciyar yan APC. Kashin dattijo ne.
Ai an cika alkawari.
Da ba Kashin ne ba da shawara a kawo a sauke farashin abinci ba a samu sauƙi?
Ai ku an jefa manoma da 'yan kasuwa wani hali.
Kai kake kallon haka, kai kake kallon haka, kai ta zuga manoma. Ai su suna da hankali, sun san abin da ya kamata.
Ai ku sun ce wannan saƙon nawa yana zuwa gare su, ƙuri'u yanzu ma sun je suna ta yanka.
Ai ƙasar tasu ce, da su ake kuka, da su da danginsu, da su ake wahala. Duk inda kaga sarkin noma guda ɗaya zaka samu auni 10,000. Domin abin zafi a ciki ma'auni ya samu sauƙi, sarkin noma kasuwarsa ta tsaya. Me abin zafi?
Kai na baba.
Kana ta son kai zuga zugi akan wannan. Mun gode a Tinubu kuma zai ga ƙwaraya.
A yaran nan ma na ji wata ƙungiyar manoma ta ce ba su ba sake zaɓar Tinubu.
To ai ya su kaɗai ne ko? To in dai ma'auna za su zaɓa, su manoman su je.
Eh.
Eh, in dai ma'auni zai zaɓi Tinubu, to mun gode wa Allah, manoman su koma su kallo. Mu ko da tsada dawo gwara Tinubu ya ci gaba da ikon Allah.
To anan kuma Bulama Bukarti ya karyata zargin El Rufa'i kan biyan kuɗaɗen fansa da ake ba 'yan bindiga da ya faɗa.
Rannan muka yi magana da kai nake cewa Bulama Bukarti suna ƙoƙari wajen bibiyar gaskiya da ƙarya. Shi yasa wani lokaci in sun yi magana nakan jinjina musu, wani lokaci kuma in sun yi nakan ce ba su tsananta bincike ba. Ai a nan Bulama Bukarti abin da ya faɗa wa El Rufa'i daidai ne, ya gano ya kuma ga ƙaryar da aka zo aka yi wa gwamnati. To a nan mu ne mara adalci, mu ne mara godiya. Domin wanda zai ga kayi daidai ya ce kayi daidai, inda ka gaza ya ce ka gaza, wannan ai masoyi ne kaman Qur'ani.
Wato El Rufa'i sai ya tashi tsaye ya nemi maganin ido da baki domin dai yana shan fama a ƙarƙashin gwamnatin APC.
To ai tara'i tarafa man yayi, kai ne kake faɗa akan kanka kai kaɗai. Baka tausayawa al'umma irin nasarar da al'umma suka yi, baka farin ciki da nasarar da al'umma suka yi. To ba sai a baka kai kaɗai kai ta faɗan ka kai kaɗai ba?
To a nan kuma cewa aka yi masu kiran a sauya hafsoshin tsaron Najeriya suna da wata ɓoyayyen manufa, in ji Sanata Ali Ndume.
Masu laifi ne, wakilan masu laifi ne, wakilan 'yan ta'adda ne dama. Kaga ba Indima ba, kowaye gaskiya ta zo kansa sai ya faɗe ta. Ai gaskiya dokin ƙarfe ce, Kabiru. Ai Sofa Musa da Malam Nuhu da wannan ministocin Badar da Matawalle, idan ɗan arewa bai taya su da addu'a ba har ya zama su zai koma yana zagiye ne musu kazafin a cire su, to sai mu ce mun bar shi da Allah ko waye.
Ban gane ba.
Gaban da Bahaushe ya ce mun baka da fitowar rana da faduwar, to an shar kake musu, me za su yi? Kama kowa za su yi su yanka? Su fa abin da mutane suke so gaba ɗaya a ce duk wani mai laifi a Najeriya ya an kashe shi. To haka ake yi?
Su dai 'yan Najeriya abin da suka ce ga shugabannin tsaron ƙasar nan shayi ne kawai, amma kuma suga baya ji.
Su suke ganin haka, su koma su yi bacci man su ga ikon Allah. Jami'an tsaron da za su ɗauke hannun su kai ka sha ruwa.
Kaga Kabiru.
Na'am.
Allah ya taimaki ministocinmu na tsaro da shugabanninmu na tsaro su Christopher Musa, ya saka musu da alkhairi. Wannan abin da suke yi, mu da muka dage muna faɗar abin da suke dan su ji daɗi su ƙara dagewa. Ba son zuciya ne yasa muka zo muna faɗa ba. Su kuma mutane da suke fitowa daban-daban yanzu suka gano gaskiyarsu suke faɗa. Ai muna yaba musu da jinjina musu domin suna yau juna adalci. Idan mutanen nan suka gaza inda suka gaza, ai ana gaya musu cewa sun gaza. Haka suke yin haƙuri su tashi su ƙara dagewa, ko ba haka suke yi ba?
To a nan kuma ƙalubalantar gwamnatin taku ake yi.
To bismillah.
Aka ce rayuwa na ƙara tsananta a mulkin shugaba Tinubu, ba za mu aminta da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba, in ji ma'aikatan Najeriya.
Ba daɗi tana gidan na ƙoshi, Kabiru.
Eh?
Eh, duk sanda kaji yaro yana cewa abinci ba daɗi, to ƙoshi yayi, gidan wadata yake.
To.
Eh, su fito su shagwabe, gwamnatin su ce sai da shagwaba da shagwabewa da ɓararrajewa.
Hofa.
Mu ma tunun buka tuna da mu, masu masara an hau kansu ta sauko, talaka ina auna araha. Da an muka ɗau albashi muna sayan masara, mun ɗau 70,000 muna sayan masara 80,000. To yanzu dama ta samu, mun ɗau 70,000 muna sayan masara 30,000. Ƙara mana gata, ƙara mana lauma, mu ma a tuna da mu. Shagwaba ce. Shagwaba gurin ɗan gata, shagwaba gurin ɗan gata. Ai muna jinjina musu, su ma muna gode musu. Ku nema sarkin gata ta ku ne, yanzu zai ƙara muku, shi baya son komai banda ku ji daɗi.
Babu baƙin ciki ba ƙyashi?
Ba bakin ciki ba kyashi, tunan kowa, tunan bugatan mutane. Ai ina so in gaya maka, duk inda ka samu wata ƙofa kai ma matsayin ka ɗan jarida ko ka tunan ɗan jarida, ka ce yan jaridan Najeriya muna fama da rashin kwamfiyutocin mu, duk sun bi sun lala. Za ka ga ruwan kwamfuta.
Kai na baba, kai na baba.
Tunan mai jiran korafi, mai jiran sauraro.
Amma dai fetur ya gagara ku sauke wa 'yan Najeriya shi.
A fetur ma gashi nan ana ta bindigarsa, Dangote ya karya, gwamnati ta karya, ana ta rage farashi a hankali, kwabo da ɗari.
Har yanzu talakan ƙasa baya iya zubawa a babur ya je gidan gaisuwa.
Ana rage mana jin daɗi. To ai da ma yana da babur ɗin ne.
Eh.
Mutum nawa ne ba su da mashin ɗin? Ka sha wannan magana, ina gaya ma cewa ka gode Allah kana da abun hawa.
Na baba, na baba.
Eh, gwanin jaki kara yake nema, gwanin mashin kuma sai ya nemi fetur.
To yanzu an ce dai shugaba Tinubu an sake hango shi a ƙasar Faransa, sun gana da shugaban ƙasar Faransa.
Eh.
Aka ce dan Allah ke zuwa yi ne a ƙasar Faransa, wannan abu fa akwai lam'a da abin tambaya.
To ita Najeriya ai kullum ɗauki take neman abin da ya shafi tsaro ko? Sannan ma mun yi maganar nan da kai, na ce ba ma kera bindigo Najeriya ko?
Ina.
Ba kuma ma kera bama bamai a Najeriya ko?
Amma kuna kerawa ba su da mugunta, masu ɗan ƙaramin zango ne.
To su kuma ministocin mu na tsaro da shugaban tsaro Christopher Musa sun hana Tinubu ya zauna kawai. Duk inda suka ji wani makami mai da ɗan jirgin da yake zaga shi kadai yana sakin bam a gari. Sai su ce masa je ka sayo mana. Eh, yau ina Faransa, jibi yana Birtaniya, gata yana Amerika. Haka zai ta sayo musu kayan aiki, ana kawo musu, ana zubi, sai an kau da 'yan ta'adda.
Ka ce ba shi da lokacin da zai tsaya a Najeriya saurari matsalolin, isa ake tafiya kawai haka.
Shi yake da lokaci, saboda lokacin ne ma 'yan Najeriya suke aikensa, ai aikensa ake yi. Ai duk girman mai gida ɗa ne, yaro ne a gun matarsa.
Amma dai Peter Obi ya magana sabuwa.
To me yace Peter Obi?
Ya ce muddin babu wutar lantarki a Najeriya, to ba ƙuri'ar 'yan Najeriya ga shugaba Tinubu a zaɓen da ke tafe.
A ina ƙara kira ga gwamnati a saki wutar lantarki.
Eh.
Eh, wannan kawai laifinsa da yace kar a zaɓe mu, amma dai kira a saka, ni ma ina ƙara kira ga fadar shugaban ƙasa. A yi ƙoƙari a gyara ɓangaren wutar lantarki, muna nema.
To da me za a rufe mana?
Muna ƙara godiya mutanen Najeriya na gari masu yi wa shugabanni addu'a, musamman ɓangaren tsaro. Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya, Allah ka taimaki shugabanninmu na tsaro su Malam Nuru Baɗa akan aikin da suke yi.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn,